أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء. إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara warsa da ya ƙara kaddar saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Yan uwa, a gurguje wani ɗan bayani nake da shi a taƙaice. A farko ina godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa hankulanmu da zukatanmu, ya kawo mana mafita cikin wata matsala wacce ta afku ko kuma take shirin afkuwa. Wato Allah maɗaukacin sarki shi ya mana haka, kuma muna godiya gare shi. Ba yin kanmu ba ne, ba dabaranmu ba ne, ba iyawanmu ba ne, ba tsarinmu ba ne, tsarin Allah ne. Kuma ‘yan uwa, a duk wani lokaci da kaga tsakanin ahli sunna an samu rashin fahimta, to alal aqal abin da za ka yi kyawun zato shine kowa kardado yake so yake yi ya faɗi abin da Allah ya yarda da shi, shi a ganinsa. So yake yi ya aikata abin da Allah yake so shi a fahimtarsa. Shi yasa duk inda ka gani an kai ruwa rana, an yi can, an yi can, an yi can, to in dai ana yi saboda Allah, a ƙarshe za a dawo a fahimci juna, a haɗu, ko da a ce ana da saɓanin fahimta. Wannan ke nuna cewa asalin saɓanin ba wai saɓani ba ne na aƙida, a saɓani ne na fahimta. Wane yana ganin da kaza akai ka ai kaza, in an yi kaza, saboda kowa ƙoƙarinsa kare asalin tauhidin, kowa ƙoƙarinsa kare asalin sunnar. To daga baya kuma sai kaga Allah ya haɗa zukatansu su ahli sunna, ko da a ce ana da saɓanin fahimta. To haka kuma ya faru. Shi yasa a koda yaushe nake ƙara kira zuwa ga 'yan uwa, duk sanda aka samu saɓani musamman tsakanin ahli sunna, to lalle lalle mu ringa kiyaye alfaz, muna mura'at na abin da za mu gaya wa 'yan uwanmu ahli sunna, saboda ta yiwu ƙila ka ƙetare iyaka kan ɗan uwanka, daga ƙarshe kuma ku zo ku fahimci juna, ka zo kana jin kunyarsa. Daga ƙarshe ƙila ka yi amfani da waɗansu kalmomi, daga ƙarshe ka zo kana jin kunyarsa. Musamman kuma in manyan malamanmu ne, ina ƙara maimaita, musamman in manyan malamanmu ne. Wato alal haƙiƙa duk wani bawan Allah wanda ya yi hidima wa tafiyar sunna, ya jajirce akan fahimtar da al'umma sunna, yake da ɗalibai a ƙarƙashinsa, ɗaliban nan sun fahimtar da waɗansu sunna, alal haƙiƙa a cikin tafiyar sunna yana da wani matsayi wanda ko a ganin ka cewa a'a kaza da yi ba daidai ba ne, ko a ganin ka a fahimtar ka cewa ai malam wane yi wa malam wane kaza, don haka dole shi ma yana da wannan haƙƙin ko gurin kare mutuncinsa, musamman mu a matsayin mu na yara. Yasa kamar yadda dai ba tare da ɓata lokaci ba nake ƙara maimaitawa, wato Allah maɗaukacin sarki mun masa godiya da ya haɗa zukata da hankula muka dawo hayyacinmu bisa wannan saɓanin da ya so ya faru ko ya faru. Wato abin takaici, abin mamaki wallahi, musamman ɓangaren Dr. Idris, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana. Abin da ya wa sunna tun yana matashi har zuwa girma ya kama shi, Allah ka amfanar da shi da wannan abin gobe alkiyama. Wato mun yi waya da dakta a taƙaice ƴan uwa, wato wanda duk jikina ya mutu, wanda gwanin sha'awa dakta yana ƙoƙarin nema na, nima ina ƙoƙarin neman sa, kowa na ƙoƙarin neman kowa. To wannan ke nuna ma cewa hatta rashin fahimta da aka samu ba wai a'a kowa ya bi son zuciyarsa ba ne ko wani ya bi son zuciyarsa. Wannan ke nuna cewa kowa ya yi ijtihadi ne gwargwadon yadda yake ganin kaza shine daidai.
Haka shi ma babban abokina Malam Bashir Umar Argungu, shi ma sun yi waya da dakta. Alhamdulillahi, gwanin sha'awa. Malaman mu manya tun daga dakta da Malam Abdulwahab da su Dakta Sani da sauran malaman mu, Allah maɗaukacin sarki ka ɗora su akan daidai, ka ƙara musu lafiya da imani da nisan kwana. Allah kuma ka haɗa zukatansu akan abin da kake so kake yadda da shi. Allah maɗaukacin sarki kai musu gamdagatar. Shi yasa dai a gurguje ƴan uwa, insha Allahu wannan abin an riga an kulle shi, akwai aiki a gaban mu matuƙa wallahi. Wayannan mutanen, musamman wayannan 'yan Tijjaniya da ire-irensu, dukkanin wani nau'i na biɗa da 'yan Shi'a, sun dage sai sun ɓata manzon Allah addini, sun dage sai sun rusa tauhidin da manzon Allah ya yi shekaru yana gina shi. Sun dage, musamman waɗanda muke tare da su a wannan garuruwa namu, sun dage lallai lallai sai sun raba al'umman manzon Allah da manzon Allah. To kaga ashe kamata ya mu haɗa hankulanmu, mu haɗa zukatanmu guri ɗaya, mu tunkari yaƙin da shi ya raba mu da kowa wanda ba mu ba, mu tunkari musibar da in ta taso addinin za ta rushe. Mu haɗu mu tattaru mu tunkari dukkanin wani mai son ya kawo cikas cikin addinin Allah, wanda shi ya zo ya rusa tauhidi ne, ya zo ya kafa shirka, wanda shi ya zo ya rusa wannan, ya zo ya rusa sunna ne ya kafa biɗa. Wanda abin da ya kamata yanzu mu haɗa hankulan mu kenan. Allah maɗaukakin sarki ka ƙara malamin mu lafiya, ka ƙara musu imani da albarka cikin rayuwa da nisan kwana. Mu kuma ɗalibai, Allah maɗaukakin sarki duk lokacin da wani abu ya taso, Allah ka haɗa zukatanmu da hankulan mu, Allah ka ɗora mu akan abin da kake so ka yadda da shi. Allah maɗaukakin sarki kuma ka azurta mu da kiyaye mutunci na manya-manyan malaman mu. Allah maɗaukakin sarki ka azurta mu da tunani lokacin da hankali ya gushe, Allah ka dawo da mu kan abin da kake so kuma ka yadda da shi. Wannan dai a taƙaice, insha Allahu dukkanin wani abu ya wuce, in Allah ya yarda za a ɗora a ci gaba da yin da'awa yanda aka saba insha Allahu. Damun mu aikin mu kenan. Dukkanin wani wanda ya zo ya rusa tauhidin manzon Allah, to daidai muke da shi, kuma muna shirye da mu bashi amsa, in na raddi ne, in na littafi ne, in na magana ne, kai komai dukkanin yanda muke ganin za mu iya yi, kuma Allah ya ba mu dama za mu yi insha Allahu. Da haka ƴan uwa, duk wanda muka ɓatawa ko wata kalma mummuna da ya ji daga gare mu, to yayi mana yafiya. Mu ɗan adam ne, hakan mukan yi kuskure, mukan yi daidai. Haka kuma dukkanin wani wanda yake ganin ya faɗi wata kalma game da wani malami, to yayi ƙoƙarin neman yafiya, duk mun yafe wa junanmu. Allah maɗaukacin sarki ka kiyaye gaba, Allah maɗaukacin sarki ka ɗora mu akan daidai. Musamman ina jinjina ga wani babban ɗalibi, shine Attention. Wato idan abu ya tashi, wato kowa kakan kalle shi a lokacin mutum ke ƙara ƙima, musamman in kaga yayi abin da yake shine ilimi. Wato Attention bai kutsa ba, bai yi abubuwa ba, to Allah shi ma ya ƙara kiyaye shi nan gaba. Mu ma kuma Allah ka ƙara kiyaye mu nan gaba. Waɗanda kuma suka samu zamiya ta hanyar amfani da waɗansu kalmomi, ta hanyar amfani da waɗansu miyagun zantuka, Allah ka yafe musu, Allah kuma ka kiyaye su nan gaba. Allah maɗaukacin sarki ka yi mana jagora cikin dukkanin ayyukanmu. Nan nake cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.